Bismillahirrahmanirrahim. Mummunan zato. Babi na 15. Ki fa koyo wasu. Ina son irin su ɗan wake, waina, burabusko, dambu. Kin dai gane abincinmu na gargajiya ko? Ta ce i. Ai dama fa duk fa na iya su. Ya sa tafukan hannun shi ya riƙe kumatunta. Ki kula da kanki kin ji baby na? Ta ce to, sai na ji wayar ku. Ya ce to baby na. Ya shiga ya yi sallama da Umma tana ta godiya. Abba da Aisha zuwan su Abdulrahman da su Ja'afar sun yi mishi rakiya har mota. Ja'abir ya ja mota suka yi gaba. Ga mamakin Aisha sai ta ji wani irin kewar Uncle cikin zuciyarta. Ta ce Allah ya sauke mata da Uncle ɗinta lafiya. Lokacin da Alhaji Sadiq ya iso gida yamma ta yi lis, don ma ba su tsattsaya a hanya ba. Rashin samun Jummai a gidan ya yi mugun ɓata mishi rai. Shi dai wannan ɗabi'a mai yaƙi da addini da matan zamanin suka ɗauka tana ɓata mishi rai. A ce mace ba za ta nemi izinin miji ba in za ta fita saboda rashin sanin hukuncin Musulunci, ko a waya ba za ta kira ta nemi izini ba. Ya samu su Suwaiba sun cika gidan da kiɗa tare da ƙawayensu, sun sha wanduna suna ta rawa, ga kwalaben totalin nan a zube a ƙasa. Ranshi ya ƙara ɓaci, ya shiga ya tarwatsa su tare da yi musu tatas. Ya ce ina Jumman da ta ɗaure muku gindi? Cikin maye Sufi ta ce ta yi tafiya tun jiya. Al'ajabi ya cika shi. Ya nufi ɗakin shi ranshi yana matuƙar zafi. Ya zauna bakin gado ya soma kiran layinta. Ga mamakin shi ta ma ƙi tafiya. A ƙarshe ma sai aka ce layin a kashe yake. Wasa-wasa har wayewar garin ba ta babu labarinta. Kazalika ci gaba da neman layinta ko zai samu. Shiru. Kai daga baya sai ya soma tunanin ko dai ta ɗan fita unguwa ne, ta samu matsala ko mota ta kaɗe ta haka. Yin wannan tunanin ya saka shi kiran danginsu har da nata wato makusantanta. Yana sanar da su rashin ganinta tun jiya. Ya san ba nisa ta yi ba don ba ta fita da mota ba, kuma ba ta saba tafiyar kwana ba ma in dai ba ƙasar ta bari ba. Komai dangantakarku da ita ba za ka taɓa zuwa ta kwana don mutunci ba. Nata ganin ƙasƙanci ne ta kwana gidan da suka fi su kuɗi. Amma ga ta can ai ta kwana a bukka. Nan fa hankula suka tashi aka shiga neman asibitoci. Ranar ba su iso ba sai dab da magariba. Kai tsaye gida kowacce ta nufa. Lokacin da ta iso gidan yana cike da dangi shi kuma yana daga harabar gidan, inda wani ɗan sandan ciki yake neman ƙarin bayani daga bakin shi. Sai kurum ga ta ta shigo. Ganin mai gidan ya sa ta ji faɗuwar gaba, don sam ba ta yi zaton zai riga ta dawowa ba. Amma da yake tana zaton yau ya dawo tunda haka suka yi da shi, sai ta isa gurin shi tana cewa sannu da zuwa Alhaji har ka iso, na ɗan fita ne. Bai iya ce mata komai ba sai dai ya dubi wannan CID ɗin ya ce shi kenan ma ga ta nan ta dawo. Suka yi sallama ya tafi. Shi ko ƙin shiga ma gidan ya yi, yana tsaye cike da mamakin baƙin halayen da Jummai ta zo mishi da su yanzu. Abin har ya kai ta da yin kwanaki, to ina ta je? Yana nan har aka kira sallah, ya shige masallaci. Ita ko tana shiga cikin gidan ta same shi cike da dangi ana ta jaje. Turus ta ja ta tsaya, tana son sanin wane ne ya mutu. Shin ko dai Aisha ce har ta mutu kafin ma ta dawo? Ta yi amfani da maganin? Kai in ko haka ne lallai za ta sake komawa ta mishi sabon biya, don ya cancanta. Haba, shi ya sa ta ga Alhaji a waje babu fara'a. Ya ma kasa amsa ta. Ta dubi jama'a sannan ta ce, haɗarin mota ne? Nan kuma sai ta ji sun ɗauki salati, suna tambayar ta a ina abin ya faru. Sai kuma ta yi sororo tare da cewa, wai dama me ya tara su haka? Nan suka shaida mata labarin ɓatanta. Nan fa ta hau masifar cewa in ji uban wa, ita da ta je biki, shi ne za a ce wani ta ɓata. Wata yarsu ta ce to mu dai mai gidanki ne ya yi waya tun jiya kuma sai neman ki ake yi cigiya gidajen rediyo da na talabijin. Ta ja tsaki. To ni biki na je, shi ma ba ya nan ne kuma na kira shi a waya ban samu ba. Nan dai kowa ya tashi yana Allah to ya kiyaye gaba. Gaskiya ta ji haushi, don duk ta sa ma ranta cewa Aisha ce ta mutu. Sai bayan da kowa ya tafi sannan ta kira su Suwaiba, tana tambayar su yaushe ne Alhaji ya dawo. Suka shaida mata tun jiya, kuma ya tambaye su sun ce ta yi tafiya. Cikin ɗarɗar ta zauna, shi kam bai ma shigo gidan ba.
Da ya yi isha'i gidan su Hajiyarmu ya nufa, don ya sanar da su dawowar Jummai. Nan har yake yi wa Hajiyarmu kamfilin ɗin halayen da Jummai ta shigo da su. Ya ce a da bai san ta da duk wannan halayen ba sai yanzu. Hajiyarmu kuwa haƙuri ta ba shi tare da cewa za ta yi mata magana. Sai 11 saura sannan ta nufo gida, tana ta gadin zuwan shi. Don haka tana kallon shigowar shi sanda ta shiga ɗakin shi yana watsa ruwa. Ta zauna. Yana fitowa da ya ganta fuska ya ɗaure tamkar bai taɓa dariya ba. Ta rasa ta ina za ta soma mishi magana. Can dai ta daure ta ce, "Alhaji ka min haƙuri, na san ban kyauta ba. Amma wallahi na kira wayarka ta ƙi shiga. Dama wata ƙawata ce da ke Kaduna take aurar da 'yarta." Ya ce, "To yanzu sai ki koma Kaduna." Ta zaro idanu, "Haba don Allah ka yi haƙuri Alhaji, na yi laifi." Ya i da haka ni ne dama sarkin haƙuri. Shi ya sa sai ki min abu ki ce in yi haƙuri. To na gaji, ba zan ɗauki yawon gantali ba, don haka sai ki koma. Ta yi saurin zubewa gwiwa biyu a ƙasa. "Don Allah ka rufa min asiri, insha Allahu ba zan ƙara ba don Allah." Ya ce, "Don Allah ni tashi ki bar min ɗaki shashasha, wadda ba ta san darajar kanta ba bare na aurenta. Ke kenan yi nan yi nan, gara ma kin canza hali, don wallahi ba zan ɗauki wannan rainin wayon ba." Ta fita dai tana mai jin zafin abin da ya yi mata, amma cikin ranta tana cewa, kwanan nan za ka zama sauna in Allah ya yarda, duk wannan cin mutuncin da ya yi mata sai ta rama. Shi ko kwanciyar shi ya yi tare da yi mata addu'ar Allah ya shirye ta. Ita ko Aisha tana can gurin Ummanta suna shan hira. Tana ba Umma labarin yadda Uncle yake kashe mata kuɗi. Ko da Ummanta ta ce to suna zaman lafiya da abokiyar zaman tata, cewa ta yi suna yi, har ma take ba ta labarin zannuwan da ta ba da a kawo mata. Umman ta fahimci 'yarta ba ta zuwa gurin mijinta a cikin hirar tasu, inda take cewa, ita sau ɗaya ta taɓa zuwa ɗakin Uncle ya ce ta gyara mishi shimfiɗa, sai kuma ta ga shimfiɗar a gyare. Umma ta ce ai yanzu ke don rashin hankali ba za ki shiga ɗakin mijinki ba duk ranar girkinki ki gyara safe da yamma. Aisha ta yi shiru. Umma sai faɗa take mata. Ta ce lallai yarinya in ko haka za ki yi za kuwa ki zama koma baya gurin mijinki. Ai wannan gyaran ɗakin shi ne zai sa ya ji da ke fiye da yadda kike labari yanzu. Duk irin biyayyar da za ki mishi na banza ne, in har ba za ki gyara mishi shimfiɗa ba. Aisha ta ce to Umma, shi ne fa ya ce wai ba zan iya ba, wai sai nan gaba. Shiru Umma ta yi don ta san Aisha yarinya ce, amma har da ma shirmenta. In ban da haka yara ma ƙanana waɗanda ba su kai ta ba sun san aure bare kuma ita. Sam ta kula Aishar ma ba ta gane me take nufi da gyaran shimfiɗa ba. Aisha ta ce to in na koma ai zan rinƙa yin gyaran. Kafin ranar dawowarta, Umma ta zauna da ita ta koya mata shan kayan marmari masu saka ni'ima a jikin mace. Duk da yadda Umman ta nuna mata cewa su kankana, shan rake, aya, a yi kununta da dabino, shan romon kaza da sauransu, suna saka mace ta yi ni'ima. Aisha ba ta gane wacce irin ni'ima Umma ke nufi ba. Ga nata zaton jikinta zai yi fresh ko ƙiba za ta yi ko fari Umma take nufin za ta ƙara. Oho, ita dai tana can ta soma amfani da su. Sai wasu tsimi da dai sauran abubuwan sha na mata waɗanda ba su da illa. Ita ma nata gefen Hajiya Jummai ta gama aiwatar da komai nata, wato guzurin Nijar, don haka jiran sakamako kawai take yi. Ana saura sati ɗaya hutun Aisha ya ƙare. Uncle ya yi mata waya cewa yana nan bisa hanya, don haka ta soma shiri da ya zo za su juya. Tamkar kada ta tafi ta ji. Sai dai wata damuwa tun jiya ta soma jin wata faɗuwar gaba, har ta sanar da Umma. Umma ta ce ta yi ta addu'a ita ma za ta taya ta. Sun tsaya a Kano sun yi siyayya. Uncle dai sai tuni yake mata da Amref Curry. Dariya ta rinƙa mishi. Shi kam ya ce na yaba da ƙamshinsa gami da ɗanɗanonsa. Duk tsarabar da Aisha ta zo da ita gurin Jummai ta kai ta ce ga shi nan ta raba ta ba kowa. Hajiya Jummai ta ce a'a ba ni da wanda zan ba tsaraba. Ki dai aika wa da su Hajiyarmu ni kuma bari in ɗan samu riɗin. Aisha ta ce to. Da kanta ta ce don Allah Uncle ya kai ta ta ba su Hajiyarmu tsarabarsu. Sun yi godiya mai tarin yawa. A nan ne ma take jin zancen auren Nafisa.
Lokacin da Uncle suke magana da Hajiyarmu ashe wani abokin Uncle za ta aura, mai suna Alhaji Bello. Yana da mata ɗaya da 'ya'ya uku. Fatan Aisha Allah ya sa lokacin bikin suna hutu. Har ma ta yi wa Uncle ƙorafin hakan. Uncle ya ce kada ta damu, in tana da rabon za a yi tana nan to za a yi cikin hutun. Lahadi tana zagayowa Uncle ya haɗa komai na makarantar Aisha ya mai da ita. Sun mai da hankali kan karatunsu yadda ya kamata. Jummai kuwa kullum cikin zuba idanu take yi, ta ga ta ina aikinta zai fara amma shiru. Nan fa hankalinta ya sake tashi. Ta shiga surutu, ita wane laifi ta yi? Duk abin da ta yi ba ya ci. Da yake an ce duk abin da kake yi shi kake zaton kowa yana yi. Don haka sai ta bar abin kan cewa suna tufka mata asiri ne shi ya sa. Yin wannan hasashen ya sa ta garzaya gidan aminiyarta don neman wata mafitar. Aisha ta zamar mata annoba bala'i. Aminiyarta ta ce, sake neman wani gurin za mu yi, da zai yiwu ni dai da mun dangana da Indiya, can ne ƙarshen tsafi. Ba ki gani ko cikin fina-finansu? Jummai ta ce, don Allah kuma gaske ne yana yi? Karima ta ce, zauna nan, ai in za ki miƙe miƙe sahibata. Wani aikin sai Indiya ko China. Kafin ma mu dawo, tun muna can za a ɗauki ran banza mu huta. Jummai ta ce ba zuwan ba, ba kuma kuɗin nake ji ba, don sai na iya sa duk wani abu nawa a kasuwa in amshi kuɗin. Matsalata mutumin gidana. Kin san cewa har zuwa yau ba mu koma normal da shi ba. Tun zuwanmu Nijar ɗin nan har yau, na kasa gane kanshi. Sai ya yi ta dake man yana shan ƙamshi. Karima ta ce ke aminiyata nemi kuɗi, in ma bai bar ki ba ni sai in je miki, mene ne amfanin amintakar? In ana zuwa lantsandan gaban lahira in ji 'yar magana to za ni, in samo miki mafita game da kishiya. Ai ki daina damuwa, mu za a gaya wa boka? Jummai ta yi ajiyar zuciya daɗi ya rufe ta. A duniya ba ta da tamkar Karima ta ce, Aminiyata Allah ya ja mana kwana. Ni na san ba ni da masoyiyar da ta kai ki duk duniya. Ji toshewar basira. In sun samu hutu, Aisha duk ranar girkinta takan shiga ɗakin uncle ɗin ta gyara mishi gado har ma da sauran gurare. Sannan ta saka mishi turaren wuta mai ƙamshi. Amma ba ta kwana. Tunaninta ma bai kawo mata ta kwana ɗin ba. Har kwanakinta na hutu suka cika ya yi mata komai ta koma. Aisha ta mai da hankali kan karatunta, ba ta wasa. Sai dai zama da su Samira ya yi matuƙar wayar mata da kai. Sukan zauna su yi hirar samarinsu kamar yadda 'yan mata kan yi. Amina kam kullum bakinta yana ba su labarin Kabir. Samira ma ba ta da zance sai na Adam. Kowacce in tana labarta yadda take ji game da abin ƙaunar nata, Aisha kam baki take saki ta yi ta kallon su. Samira ta ce, Aisha wai ke kullum tamkar ba ki waye ba, haka kike jin kike wai ba ki da saurayi ne? Aisha ta girgiza kai tare da cewa, ni ba ni da wani saurayi. Amina ta ce, ni wallahi banda ina da Adam ɗina ko da sai na ce don Allah ki haɗa ni da uncle ɗinki mana. Samira ta ce, ai gayen ya yi ne. Aisha ta yi ɗan murmushi sannan ta ce, shi uncle ba fa yaro ba ne. Samira ta ce, ji wannan ai ba yarinta ake kallo ba a maza, qualities ake dubawa. Shi uncle ɗinki yana da duk qualities ɗin da ake so ga namiji. Aisha ta ce, ni ban san wani qualities ba da kuke magana. Dariya suka shiga yi mata. Aisha ta ce, kun ji lokacin sallah ya kusa, ya kamata mu soma shirin shiga masallaci. Duk lokacin da suke ire-iren wannan hirar, Aisha kan tambayi kanta, mene ne wannan ɗin da su Samira suka damu kansu da shi? Ita dai ta san burgewa kamar uncle in ya yi kwalliya yana matuƙar burge ta. Bayan wannan ba ta san komai ba. Kwanci tashi su Aisha an shiga SS3, duk da ba ta yi wata ƙiba ba amma ta ƙara tsawo. Ƙirjinta kuma ya bunƙasa har yana ɗan rinjayarta. Shi ne ma sanadin yin ɗan rusunawarta, wanda wasu 'yan makarantar nasu suka fara fassara shi da yanga. Zuwa yanzu ta san mene ne aure, me ake yi in an yi shi, sai dai ita mai tsananin tsoro ce. Shi kuwa Uncle har yanzu ba ya tunanin taɓa ta, domin yanzu ya gama yarda cewa kwanciyar da yake yi ne da 'ya'yan jama'a suke mutuwa. Duk da yana tsananin buƙatar hakan, saboda yanzu Hajiya Jummai Damuwarta ma ta yi mai yawa. To masu saurare, bari mu.